San wanda yake yana da dalili. Batun cewa ai saboda rashin lafiya ne yasa annabi yayi, annabi dai da aka idar da sallan bai ce saboda rashin lafiya ne aka yi ba, saboda haka kar a sake yi ba. Da annabi ya faɗi haka shikenan da ya zama dalili. Amma haka lokacin da ake ce maka akan jilsatul istiraha, zaman hutu, da aka ce maka a wannan saboda lalura ne yasa aka yi, kace a'a ai hadisin bai ce saboda lalura ba, cewa kai tunda annabi dai yayi shikenan, ba haka ba ne? To amma a nan kuma kana dagewa akan ai saboda rashin lafiya, can kuma ka ki karɓan cewa saboda tsufa da shauransu aka yi wannan zaman hutu din. Saboda haka shi yasa ka gane ko sarki zaki, ni dai abun da na gano shine magana ta gaskiya, Malam Idris ya fuskanci akwai challenges da yawan gaske akan wannan muƙabala, shi yasa kawai gaskiya bai halarta ba. Maganar duk wani batu na cewa an hana shi, don akwai wasu abubuwa da nake so lalle mu dan saurara, kar abun yayi yawa sosai, kunna mun na gaban kawai, saboda kunna mun na gaba.
Zarwa abinka, kowa abin da yake da shi yake bayarwa. Ka ga dama kai ta kirkire kirkiren karerayi ka faɗa abinka, kowa abin da yake da shi yake bayarwa. Amma muƙabala da ita ilimi shi za mu yi. Ka ce kai baka yarda a bani lokaci in yi jawabai na, in na gama kai ma a baka ba, saboda kai ka saba da hayaniya. Kuma ka ce mun masallacinka akwai aminci, amincin ne da kanka kake cewa kun zo muƙabala da wani akan carbi aka yi masa ihu, wurin aminci kenan. Ya ce masallacinsa akwai tarbiya, masu tarbiya ne suke ihu a masallaci? Da Allah tambayan ku nake. Shi da bakinsa bai faɗa, ya ce har aka yi masa ihu a ina? A masallacinsa. To ina kake da masu tarbiya kai da suke ihu a masallaci? Sannan kuma ni ina zai yarda da kai? Malaminka da ya ce kai almajirinsa ne, shi ya ba mu labari. Har gidansa ka je ka same shi, har gida ka je, kai baka yawo sai da bindiga. Kuma Allah da ya tashi jarraba ka ya jarraba shi, sai bindiga ta tashi a falon malam. Kai yanzu ni ai Allah ya ce wala tulqu bi aydikum. Da Allah wannan magana malamin ya faɗa ko faɗa ba? Sheikh Ahmad wa ya ce sai bindiga ta tashi dam, na ce kai ya haka Malam Idris? To salamu alaikum, sauka lafiya. Ya ce Allah ya taimaka bai kashe kowa ba, amma da duman tana nan har yanzu a huje. Don Allah ni kaɗai na ji. To ina kake, yaushe zan amintu in ce zan je masallacin ka in je in yi hayaniya? Ni ba hayaniya nake so ba. Mukabala kuma tana nan, ka zo mu yi mukabala in Allah ya yarda. Yadda kake cewa babu wani abin da zai same mu, kuma ba wanda zai same ka. Amma abin da muke fata shine mutane za su gane gaskiyar magana. Mu muna kan mazhaba ta Malikiya. Inda muka fahimci cewa Malikiya ta samu saɓani da abin da ya tabbata daga sunna, za mu ajiye Malikiya mu yi aiki da sunna. Wannan ita ce mazhaban da Sheikh Abubakar Ahmad Gumi ya mutu a kai. Yanzu kana maganan sallama ɗaya ɗin nan, wallahi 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 ba ku bi na bashin rantsuwa wannan littafin.
Mun zo gaishe ka ne, na ce ta menene ni kadai, ga mota ta na ajiye, zan shiga gida kuma fito, haka nake tafiya kasuwa da ko ina, haka nake tafiya. Menene? Sai ya shigo falo waje na, har yanzu darduman na nan gure, ya ce malam ai Bauchi ni ba zan yi haka ba. Da yana cire bindiga sai ashe ya kukun bindiga, bindiga ta harba kasa ta hura min darduma. Na ce me ya haka? Ya ce oh haka da haka yake tafiya, wallahi tallahi ba ta. Ya ce a a a a a a Idrisa, salamu alaikum, don Allah ka sauka lafiya. Wallahi tallahi ba ta da ba ne wannan magana. Ai za mu zo amalar ka zo ka gaishe ni ka zo. Na ce a ai, ya ce kai kadai malam daga gareji ka shiga gida. Ya ce wallahi bai. Muna karatu masallacin biyu ke a yanzu shi ma ya zo da bindiga a jihun shi da masu mishi gari, masu mishi gadi. Mas'ala shi kenan, abin da ya faru kenan. Kuma gashi har yanzu yana nan yana da'awar yana wa'azi. Wallahi Abu Wahab cewa wallahi malam duk Bauchi ba wanda isa wannan ya mishi abin da ya zo ya maka. Shi yasa da ya taso kowa kallon shi yake. Nace ai wannan ɗana ne, almajiri na ne. In ka zauna lafiya da mutane kowa zai girmama ka, in ka jawo rigima shi ke.
Zan zo da abun rikodin sai aya masallaci na.
Na'am ya Sheikh.
Ka gane?
Na'am ya Sheikh.
Yawwa.
Wannan
Na san dai sun san dai cewa duk wanda na irga musu nan, alhamdulillah kowa ya san mun yi muƙabala su a nan Bauchi.
Kwarai da gaske.
Kai akwai wani ɗan Tijjaniya ma, wani Ahmad.
Na'am.
Wani ɗan Tijjaniya sunansa Ahmad ya zo nan saman masallaci na, mun yi muƙabala da shi akan carbi.
Na'am.
Har ma aka dinga masa ihu ya rasa mai.
Eh, ah, wance billahi. Ah, wato Wato suna kare kansu ne, kansu je, domin gashi nan su ma sun shaida ga malamin sa ya ce yana yawo da bindiga.
To kan
To kansu bindiga ta tashi da su.
Yawwa. Yawwa, to kaga
Wato su ne ma wanda ya kamata a fi ba su tsaro ma kenan.
Very good, very good, Sarki Zaki.
Na'am.
Wato kaga alhamdulillah, idan ka saurari shi wannan, shine ake ce masa Sheikh Talha. Sheikh Talhan nan shine wanda ya yadda da cewa a zo a yi muƙabala nan da Malam Idris. Shi ya fara aika masa gayyata, ko Malam Idris ɗin ya amsa wannan gayyata.
Na'am.
To shi wannan Malam Talhan akan waɗannan batutuwa da suka sake a yanzu, kaga ai ya fi Malam Idris gaskiya, in dai akan abin da ya shafi wannan ƙadiyya, akan abin da ya shafi wannan mas'ala. Abin da yasa na faɗi haka, saboda batutuwan da ya sake ɗin, kaga ai ya yi adalci, kuma duka yadda abun ya faru haka ya sake magana ɗin. Sannan kuma kaga ya yi batu akan abin da ya shafi waɗannan abubuwa da Malam Idris wato yake so a yi, sai ya faɗi hujjarsa ta cewa a'a, shi ba zai je wajensa ba, sai ya kawo dalilinsa mai ƙarfi wanda ya sa ba zai je ɗin ba. Kuma dukkan wanda ya saurari wannan dalilin, kaga ai dalili ne mai ƙarfi. Ya ce hujjarsa ta farko, saboda Malam Idris ya ce akwai wanda ya je aka masa ihu, kaga kuma ya ce mutanensa suna da tarbiyya, to amma mai tarbiyya shine mai ihu kuma?
A ba zan je.
Kaga wannan ita ce na farko. Sannan na biyu ya ce sannan ga maganar ishin bindiga da aka je aka harba a wani waje. Ya ce to wannan harbin bindigar nan, kaga gaskiya shi ba zai jefa kansa a cikin halaka ba.
Gidan malamin ka fa, in gidan malamin ka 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 huda masa.
Yawa, ina malamin ka, to To yawa, to ka gani ya ce wala to ka gani ya kafa hujja.
Na ga makiyinka. Gidan malamin ka fa kaya ka buga masa bindiga na
Yawa, to To ka gani, to ka gani kuma wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, ya ce kar ku jefa kanku a cikin halaka. Kaga wannan bawan Allah ya kafa hujjoji wanda dukkan wani mai hankali zai iya kama kansa, zai iya kama hankalinsa. Amma da misali bai kawo waɗannan abubuwa ba, to ina kyautata zato ko ya gayyace su gidan ma suna iya zuwa. Kuma fa ni yanzu na ji ma inda jiyan suka faɗa suna cewa Izala ta ba su izini su je inda ma yake ɗin. Na ji wannan zantuka ɗin. Na ji wannan zantuka ɗin. Eh, ƙwarai da gaske. A hakan ma akwai wani something Sheikh Salihu Al-Burhan, something Sheikh Salihu Al-Burhan. Wannan na ji ya faɗa da kunne na, na ji inda yake faɗan haka. To kuma kaga a ce muƙabala a biyo ka har gida irin wannan, a kama waje, a ɗauki ɗawainiyar komai, a zo kuma a ce ka ƙi zuwa. Kai, wannan abu wallahi, wannan abu ba yadda za a yi duniya ta fahimce shi akan wannan abu, babu yadda duniya za ta fahimce shi. Gaskiyar magana kenan. Mu je gaba, Sarki Zaki, na kusa na da ƙarshe.
Abinda duk ya faru da ni a Gombe bai zama mun darasi ba.
Yanzu dalilan
Da kyar fa aka fitar da ni a filin Gombe. Wurin ya cika ba masa katsinke, yan ɗariƙu ne, yan shi'a ne, yan gargajiya ne, kowa ya cika ƙofar Sarkin Gombe ba masa katsinke. Na hau kan platform. Ina hawa sai Isa Ali, tsohon minista, sai ya miƙe ya ce ga Sheikh Idris Abdulaziz daga Bauchi ya zo ya wakilci Dr. Hadi ɗan gidan Shehu Ɗahiru, shi ba zai samu zuwa ba. Wala sai zuwa ya karyo mini, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na ga kaman bana gani, ga mutane a gabana sai na gani kaman kwari kwari ne. Kuma kai ka zo har nan Isa Ali ka gayyace ni, ka kawo min takarda, baka ce zan wakilci wani ba. Kuma yanzu ko shi Dr. Hadi din da in aka ce masa ni dan wakilce shi sai ya dashi kansa. Wannan wani hada guri ne. Da ya gawa maganarsa da na tashi na ce ba haka aka yi ba, ƙarya ne. Na ce ni ba ɗan ɗariƙa ba, a wuri na ɗariƙa ba addini ba ne, ya zan yi wakilci ɗan ɗariƙa? Haba, dama ɗan ɗariƙa sun cika a wurin, kawai kowa sai ɗauko makami, ka ci kazanka, ka ci kazan, kawai da wuƙaƙe. Billahi wani har sai da ya soke da wuƙa a nan ina kan membari. Sai da an yi gumurzu ya kai na minti 15 kafin a sauko da ni ma daga kan mimbarin. Suna nan sun kewaye da wuƙaƙe, suna ashar. Da haka da haka akwai yan da'awa ɗin da suka zo muke muƙabala da su, yan kwanta-kwanta, yan su labbo.
Wallahi su ne suka dinga tuɓe rigunansu ana buga in buga da su. Suna haka ana dukansu, ana kai musu wuka. Wallahi da aka suka fitar da su, kai ni wani gida suka ɓoye ni. Da ƙarfe 2 dare aka fito da ni daga Gombe. Billahi alladhi, ai ga su malam yawa, ai da su muka je. Mota ta ma lokacin wata Nissan ne so ne, sai da aka ɓoye ta za su kona ta. Duk wannan fa a gabana aka yi. Kuma a lokacin an gayyace ni da kan maganar shari'ar nan da ta taso, guguwar shari'a ta taso daga Zamfara. To aka gayyace ni cewa me dan je in faɗa kan abin da ya shafi shari'a. Kuma an gayyace ni a matsayina na Idris Abdulaziz. Ba a gaya mun zan wakilci wani ba. Kuma ka zo ka ce wai na zo ina wakilcin wai Dr. Hadi dan gidan Shehu Dahiru. Wannan cin amana har yaushe? Kuma Isa Ali yayi wannan abu. Kuma bayan an mun haka, mutanen Gombe suka dinga zuwa suna mun jalje. Malam, kai haƙuri abin da ya faru da kai, kai haƙuri, ba mu ji daɗi ba. Har maganan da nake Isa Ali bai mun jalje ba. Har zuwa yanzu in ya mun, Allah tsine mun. Jalje. Kuma shi ya ja wannan abun, kai ka gayyace ni, kai ka kaba mun wannan gada, aka nemi a kashe ni. Amma ko jalje, ko jalje. Amma mutanen Gombe mota mota suka dinga zuwa. Na malam, kai haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Ai godiya da malama da aka tsayar da kai. Kuma shine yanzu wannan nasun, wannan draman da suka shirya, wai za su nemi guri a multipurpose. Wai in ce ni. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina yawo da hankalinku. Kuma takardar da suke yada social media, da Allah kun ga maudu'i, kun ga topic a ciki? To wani irin muƙabala ne ba topic? Dan Allah. Me yasa ba ku tsoron Allah? Yanzu in naje ma, to a ɗauka naje, akan me da tattauna? To in na sa hannu, Allah tsino mai ƙarya. Allah sa kun ji ku ce amin, mala'iku su ce amin. Ga wanda ya kawo takardar nan. Kai, kai, na karɓi takarda a wurinka? Na karɓa? In kai ƙarya Allah tsine maka. Na karɓa? Ne ban karɓa ba. Ni ka shiryo drama da hayaniya har saurare ka yana wani sa hannu? Yanzu za ka shiryo drama har saurare ka. Trash. In sa in kalli, wallahi ko buɗe ta ban yi ba. Nace kai da ka karɓa, je ka san yadda ka yi da ita. Shi ma da ya kawo bai ganni ba. Yau da ku shiryo drama ku kawo mu. Na san dama sun shiryo dan su yi wannan ƙaryar su ce ai na karɓa ha na sa hannu. Kuma tunda dama maƙaryata ne. Ka san wallahi idan mutum bai tsoron Allah, kai, duk mutum da ya samu illa a aƙidarsa da manhajinsa, to dole sai ya yi ƙarya.
Doctor bai karɓi, amma ya aka yi aka karanta aka gane cewa ba zana maudu'i ce ba?
Yawa, wato ka gane ko? Waɗannan fa dalilai ne da Malam Idris yake bayarwa akan rashin fuskantarsa wannan muƙabala. Kuma yana so ya haska wa duniya ba a bi ƙa'idojin da ya kamata ba, shi ya sa ma bai halarci wannan muƙabala ba. To amma sai dai ‘yan uwa, abin da nake so mu ɗan fahimta bisa adalci. A dangane da abin da ya shafi waɗannan maudu'ai fa, Malam Idris ya san fa maudu'an. Ba fa wai bai san maudu'an nan ba, tuntun ya san maudu'an. Kuma ko mu da ba mu za a yi muƙabalan nan da mu ba, mun bibiyi waɗannan abubuwa ko muna jin maudu'an nan ana faɗan su. Na farko, kaga an yi batun rawani, an yi batu akan sallama ɗaya da sallama biyu, an yi batu akan sake hannu, an yi batu akan abin da ya shafi mashaba, sannan kuma watan an yi batu akan abin da ya shafi wato ajiyarwa. To, amma waɗannan abubuwa guda uku su suka fi yawo, da shi sallama ɗaya, sallama biyu, sai kuma abin da ya shafi rawani. Ya kamata a ji wannan, sai abin da ya shafi sake hannu a cikin sallah. Waɗannan abubuwa su ne waɗanda suka fi yawo, kuma na san Malam Idris yana sane da wannan maudu'i. Wannan maudu'in an ci gaba da tallata shi a ko'ina, wanda ba da mu za a yi wannan muƙabala ba, amma muna bibiya mun kuma kiyaye hakan. To amma ina mamaki kuma lokacin da yake nuna cewa ba a ayyana maudu'i ba, to ban san ko manufarsa yana nufin cewa ba a zo masa da wannan maudu'in a rubuce ba. To ko da ke na ji an ce an kawo masa takarda, to ai kaga bai karɓi takardan ma ba, balle ya san cewa ko maudu'in tana rubuce a cikin wannan takarda. To kaga ai in ma maganar rubutu ne, to da ya karɓa sai ya duba sai bai ga wannan maudu'an ba. To a nan kuma yana da ƙorafi. So amma dai batun ita ce, a gaskiyar magana, A iya kyautata zatonmu, Malam Idris, kaga ai addinin musulunci akwai fiskoki na jihadi da yawa. Na san cewa duk abin da ya shafi jihadi, a iya kyautata zato na a shirye in dai ta kama jihadin ne zaka iya fita kuma zaka iya yi. A iya kyautata zato na in ta kama. To wannan wani ruɗani ne wanda aka shigar da al'ummar musulmi a cikinsa, wanda a sababinka idan ka je ka faɗi gaskiya, ka faɗi daidai, al'ummar musulmi da yawa za su ɗoru a kai. Ina gani fa da ka halarci wannan ita ce mafita, kuma duniya za ta fahimci cewa ka yi abun da ya kamata ka yi. Maganar iya tsarin wajen da yadda na fahimta, sun tsara wajen nan da kyau. Kuma idan ka lura sarki zaki, yadda suka tsara abun, an ajiye masa har wajen zamansa na musamman.
Sosai.
Gashi nan kuma babu wani alamar na cewa wuri ne da za a iya walakanta shi a wajen, a yadda na fahimta. Kuma yadda na ji sanarwar nan, akwai jami'an tsaro har ma na federal, wanda suke na federal ma a wajen. So kaga iya fahimta ta kamar babu wani alama na tozartawa a wajen, a iya yadda na fahimta. So saboda haka kawai ina gani, Malam Idris, wannan fa ba uzuri bane. Kai da kace ka amsa wannan gayyata, ina gani fa da ka halarta din shine kawai abun da zai gwada wa duniya lalle abun da yake tare da kai gaskiya ne. Shi yasa mu a irin namu fahimtar, wato waɗannan mas'alolin, sarki zaki, mas'alolin nan da ya yi magana a kansu, magana ta gaskiya ba zai iya fitar da kansa ba, saboda dukkan abun da ya tauna a kansa akwai dalilai, akwai dalilai na yin su. Kaga wannan rawanin hadisai ne rututu a Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi na Saito. Ta yaya zai yi da waɗannan hadisan? Wannan ita ce kawai babbar maganar gaskiya. Sannan abu na biyu, idan ka koma ɓangaren wato sallama, akwai hadisai da suka nuna sallama ɗaya, akwai sallama biyu, akwai ma uku. To ya za ka yi da waɗannan hadisan? So ala ayyi halin, haka waɗanda suke batun sake hannu, akwai hadisin da suka dogara da shi akan sake hannu. Sannan kuma akwai yadda suke kallon waɗannan hadisai na qabdu ɗin da irin su yadda suka fahimci waɗannan hadisan. To shi ma ya zai yi da wannan? Muhallu shahid fa wata mas'ala ce da Malam Idris da ya fahimta, ba mas'ala ce fa wacce al'ummar musulmi za su tsaya ma suna ɗaga muryansu a kai ba. Wanda wato manufa mas'alar sake hannu da kama hannu da mas'alar sallama ɗaya, sallama biyu, sallama uku, duk wannan babu wata matsala a ciki. Wallahi ba abu ne wanda al'umma za su shagalta da shi ba. So amma ya dunkule waɗannan abubuwa da su ya hukunta su da cewa ƴan bidi'a kuma ƴan gargajiya. So amma kuma an wayi gari yana ƙoƙarin ya tura cewa shi bai ce rawani bidi'a ba, bai ce kaza bidi'a ba, amma kuma ka ce musu ƴan bidi'a saboda wannan abubuwan da suke yi, ka ce musu ƴan gargajiya saboda waɗannan abubuwan da suke yi. To ai kamar abunda ko ka ce kaza bidi'a ne ko baka faɗa ba, cewar ka ƴan bidi'a saboda waɗannan abubuwan da suke ya hukunta cewa kenan bidi'a suke aikatawa. Saboda haka da zuwa kawai za ka yi muƙaba, kaga alama ne na cewa fa yana tunanin tun a wannan wajen yana janye maka, yana janye maka, yana shi yasa na taɓa faɗa.
Na'am.
Malam Idris idan yana so ya janye akan abu bayan ya gano ya yi kuskure akan abu, bai fitowa ƙarara ya ce maka ya gane kuskure ne, sai dai ya yi ƙoƙari yana canza maganarsa a hankali, yana canza maganar a hankali, ya ɗauka mutane ba sa fahimtar menene. Kuma a lokacin da kake saka waɗannan maganganu, malamai ne suke sauraron ka. Akwai malamai a sassan ƙasar nan da yawa wanda suna jin abubuwan nan da kake faɗa. A lokaci guda kuma ka zo da kanka kana muzanta kanka akan zantuka ɗin. Saboda haka har a yanzu fa dama tana nan a gare ka, Malam Idris. Muƙabalan nan ana iya yin ta. Wato har a yanzu akwai dama, ana iya wannan muƙabala.